Zaƙi zaƙi mangwaro ya fi alewa muguwa, balle sukari ɗan ɗan ɗaran. Balle sukari ɗan ɗan ɗaran.
Salamu alaikum. Barka da kasuwa. Mangwaron naka ko mai kyau. Nawa nawa mangwaron? Na ce nawa nawa mangwaron?
Gaskiya ni bana yin ciniki da mata. Yawwa. Babanmu ta yi Allah wadai akan in dai na ciniki da mata ta tsine. Don haka idan kina da miji ko ɗan uwa ko ƙani, ki turo shi mu yi ciniki da shi. Yawwa.
Kai ko bawan Allah, me na maka da har ba za ka siyar min da kayanka ba?
Baki mun komai ba, haram giya gidan liman na haramta wa kaina hakan ne.
Allah ya kawo kasuwa.
Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayi.
Na ji daɗin ganin ka ƙaura. Dama wajen ka zan ci.
Maganar ta ni da kai ce ko za a iya yin ta gaban kowa?
A ta ni da kai ce.
Majiyo.
Tsoron tsoro.
Dama akan Rufaida ce wadda na ganku tare da ita a tsaye, shine na zo na shaida ma cewa wannan yarinyar ni zan aure ta. Kuma dukkanin garin da kaga an yi ginin ganuwa to ba a so a shiga ne, domin idan mutum ya ce zai haura ya shiga akwai matsala. Shi yasa na so na zo na gaya ma.
To wannan al'amari ne na Allah ya sanya alheri ya kamata in faɗa. To ni ma amma ina da wani abu da zan gaya maka. Ka gane? Wannan yarinyar maganar da ake, idan Allah ya bamu yawan kwana mun wuce yau mun kai gobe, to saura kwana 3 aure na da ita.
Wai ita ɗin?
Saboda haka ina gaya ma ne ba ya dan wannan ba ya dan ka je ka dora gaba ba. Ni nan kawai ya kamata a ce na baka goron gayyata ma, saboda dai mu nan yan unguwa ɗaya ne, mun zama ɗaya. Inda ma na ma zan iya ce maka ɗan uwana, ka gane? To amma na kula gaba ɗaya kai ma ka shigo layin yan bakin ciki wayanda ba sa son ci gaba na a wannan al'amarin.
Ya ka ce gaya min wannan magana ni da ni zan aure ta?
Ni kuma na faɗa maka ne saboda ba ni da ɗan aiken da zan aika ma bayan ni na faɗa, saboda ni wannan abun murnar wani abu ne ba wanda wai zan ɓoye sha wani guri wani tattu bayan wani abu gaga ne ina wani tona, dole sai na tattauna na gaya wa duniya ko kaza ni ba wannan satin bata kai ni tona tona cikin al'amari na ba. Saboda haka ni abin da ma yasa na ɗaɗɗagawa kafa ka zo min da wannan serious issue ɗin, ka gane? Wannan serious issue ɗin da ka zo min da shi, da ba dan ɗan unguwanmu ba ne kai, in ba sai na feɗe ka ba shege nake ki. Amma normal normal, a ci gaba da zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Kuma mun canza filin zuwa mu yi ajo ɗin harkan nan a filin ƙofar gidanku za mu yi, dan ɗan baƙin ciki ya mutu. Dan na san ma ba kai kaɗai ne mai wannan ra'ayin ba a cikin gidan kuma jiyo. Da Allah mu sashi.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro.
Yawa janyo ƙofa.
Assalamu alaikum. Umma fita zaki?
Ta zami Mahmud.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gidan?
Yaya Mahmud, an zo lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau wallahi Umma.
Mahmud. Wai Mahmud, lafiya na ganka haka irin wannan zuwa na ba zata bagatatan hakan nan?
Umma, baba bai gaya miki yadda muka yi da shi ba ne?
Kai. Kai ba mu wani bayani da shi ba.
Dama Umma wani ɗan ƙorafi ne, kada a ce na faɗi wata magana, ni ma jinta ne na ce Umma bara na faɗa, amma a yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina.
Ina jin ka.
Umma, na samu labarin cewa saboda Allah da Annabi ina ɗawainiya da Rufaida, kuma kowa ya sani ni zan aure ta. An mun alƙawarin cewa ni za a ba ita.
Amma na ji wani zance daga sama cewa saura kwana 3 yau bikinta.
Wani irin zance kake haka, Mahmud? Yaya za a yi a ce ‘yarmu ce mu za mu aurar da ita, kuma sa'in nan a ce wai sai dai mu ji a gari, ma'ana ma a shanun talla kenan?
Umma, wanda zai aure ta shine ya gaya min cewa yau saura kwana 3 bikinsu. Shi yasa na ce bara na zo na yi ƙorafi na gaya muku, Umma.
To, wanda zai aure ta. To mu kuma na ga ‘yarmu ce. Aka ga mun fi shi garanti ko?
Haka ne.
Saboda haka kwantar da hankalinka, magana dai a hannunmu take, dole ko me zaka ji ka ji shi dahir daga bakinmu shine magana, amma nan duk wani zantuttuka ne na daban, mu ba mu san wani wannan maganar ba.
To shikenan, Umma.
Yawwa.
Sai an jima.
Yawwa.
Yaya Mahmud, ka san me nake so da kai?
A'a.
Ka ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai zo da sauƙi.
To shikenan, nagode. Sai kun dawo.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji
Kuma lokacin namu ne yayi. Na haka sai a gane kar a dinga yi mana leke-leke tsakani fa da Allah.
Sannu da zuwa.
A kamar ya san da zuwa ciki kuma sai kin dinga yin dokinsa kina yin na wasa. Nan da yan wata shekara ɗaya da yan wasu watanni fa kin fa haihu ma in ma an yi sa'a.
Ban gane wasa ba.
To wannan cikin da zaki ɗauko tsumma ki tattara a ciki ai ba wasa ba wasa ba ne wannan ciki yayin zaki same shi.
Cikinka ne kuma cikin gaske.
Wannan.
Don haka ma yanzu ka je ka tattaro ka fara siye-siyen kayan baby.
Wannan cikin nawa yanzu a kawo ki jiya ki samu ciki yanzu wallahi ban yadda ba.
Naka.
In na yadda shi kaka. Kaka. Kaka.
Na'am, menene?
Zo ki ga.
Me ya faru? Ya haka? Ya?
Wai ciki ne da ita kuma daga zuwan ta jiya yau.
Ba amarya da aka kawo jiya ba kenan?
Ita ce.
Baiwa Allah, wani irin abu ne wannan daga tarewar ki jiya sai ga ciki, tsohon ciki hakan nan? Dan Allah me yake faruwa ga yamin?
Nashi ne.
A'a, na uban da ya yi miki dai. Kawai daga zuwa jiya shikenan zuwa yau sai kice har ni ne da wannan cikin?
Jiya na tare a gidanka, amma ni ina tare da kai har tsawon shekara 7.
In na kintata daidai a hauka irin naki duk kwana ɗaya shekara ɗaya kenan.
Don haka wannan ciki. Wannan fa ciki naka ne kuma zan haife maka shi.
To zan ga uban da zai ce nawa ne ke. Kaka. Wannan cikin na ban mata shi. Na batta na ban mata ɗan. Saboda haka ta san yadda za ta yi.
Ina za ka to ina za ka yi min cikin gida ka dawo kawai ka dawo ina za ka shiga cikin gida ba ban aje komai a cikin kicin ba.
Na ɗan samu damuwar.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Ya akai haka dan Allah dan Annabi idan wasa kike masa ba a wasa da irin wannan harka ta wannan. Kin gani sirkai ne mu bai kamata a ce kin yi irin wannan wasan a cikin gida hakan nan fi sabilillahi muna manya.
Wasa baba? Ga ciki a jikina a ce mun wasa? Nashi ne, na jikanki ne.
A'a dakata, a'a dakata, ba dai jika na ba.
Cikinsa ne.
Ba jika na ba. Da abinki dai kika zo ko?
Ku fa kuke tunanin cewa jiya muka tare.
Dama can.
Tsoron tsoro.
Kuma zan haife shi.
Kuma da gaske kike cikin ne?
Ga zahiri. Haka ne. Don haka ku tanaji kayan bibi zuwa anjima.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro.
A'a, kaura a gida, kaura a dawa.
Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro.
In ya haka?
Kaura na ji haka.
To ya ba za ka ji haka ba?
To ai kaura gaba ɗaya na ji murya ta yau gaba ɗaya ta koma ka kulora.
Ni ma ɗin gaba ɗaya ba sai in canza ba?
To lafiya dai?
Yarinyar nan ciwo ciki ne da ita.
Iya? Jiya jiya ka amarya tana da ciki?
Wallahi. Kuma haihuwa ko yanzu.
In kaura. In kaura.
Eh.
In ba ka hawara?
Eh.
Abinda za ku kanka kawa kanka kiyamar leli. Billahi lazi ka sake ta.
Ni abin da nake so dawa nake son in ganka ɗin da na ganka na ji daɗi.
Eh. Eh.
Wai ba wata mazhaba ne mai sauƙi mai rauni wata zan je mata saki 63 ba kome ko da ta yi auren kisan wuta?
Ai Kaura wani ai an shiga kafirci ai ka in ka mata saki uku to daga nan ba kai ba ita ka gani yasa.
Shikenan.
Yawa kaura.
Shikenan.
To kaura. To kaura. Ko Allah. Sai da na ga kaura ce aure ba naka ba ne kaura. Ya dage wallahi ƙauna kuma kaura dan fake da ce kauran nan amma gaba ɗaya kai ka nuna kai jan wuya ne a rayuwa.
Ka tuno mazhaban ne?
Mazhabarwa ka dala ni ba ta mazhabar.
Tsoron tsoro.